Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugo waya suna tambayar mafarkin dutse. Watan dutse kamar irin falalan dutse ko kuma dutse wanda yake mai tudu, wanda yake babban dutse dai wanda za a gan shi shi kaɗai ko kuma cikin rukunan duwatsu 'yan uwansa. Abinda suke ta bugo waya suna tambayo kenan. To alhamdulillah, da yake kamar yadda mutane ke son su ci gaba da fahimta, har kullum shi ilimi faɗi ne da shi. Iya abin da mutum yake sani ya sani shi zai faɗi, ko ba gaskiya ba. Mafarkin dutse baya da takamaiman fassara guda ɗaya, dole sai an yi ma mutum tambayoyi sannan a san me ya kamata a gaya masa. Idan mutum ya zamanto ya yi mafarkin dutse kuma dutsen nan ƙaton dutse ne mai bisa ya ga yana hawa kuma ya ga ya haye da ƙyar. Idan ya sa'a ya zamanto dutsen nan a cikin ruwa yake ko gefen ruwa kuma da shuke-shuke a samansa da itatuwa da sauransu, wani sarki ne wanda yake da imani da tausayi za a haɗu da shi, kuma hawan shi da aka yi shi ne karɓar shawarwari. Duk abin da aka faɗi mai zai karɓa kuma zai zama haɗuwar za ta zama alkhairi. Sannan idan mutum ya mafarkin dutse ya ga kusa da dutsen da saman dutsen gabaki ɗaya babu wani tsirrai a cikin, wallahu alam.